Kallonmu da sauraronmu a daidai wannan lokaci, Assalamu alaikum. Ga mu da sabon shirinmu mai taken "In ba ku ba gida". Hajiya kenan.
Wannan take ai da an yi shi an san ba da kowa ake ba sai da mata.
Shirin ne da ya shafi rayuwar mata gaba ɗaya ta fuskar iliminsu, addininsu, zamantakewarsu da kuma rayuwarsu a gidan miji. Wanda ni Hadiza Abubakar Kadarko na shirya kuma zan gabatar. Muna tare da Hajiya Halima Nera. Don haka za ku ji daga bakinta. Hajiya, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Hajiya Halima Aliyu Nera.
To, kin ji irin abin da za mu tattauna a kai, yanayin zamantakewa na 'ya'ya mata da addininsu da tarbiyyarsu da kula kuma da tarbiyyar 'ya'ya da kuma zamantakewa a gidan mazaje.
Gaskiya kam alhamdulillah, wannan shiri na ji daɗin shi saboda shiri ne mai kyau wanda ko ba komi dama mu mata an ban mu baya ta kowane ɓangare. So wannan shiri na ji daɗin shi, kuma na san mata kamata ire-ire na da iyayena da ƙannena za su ji daɗin sauraron wannan shiri. So na farko kin yi magana akan tarbiyya. Gaskiya kam tarbiyya wani abu ce mai mahimmanci saboda duka addinin mu bai ban mu dama haka nan zube ba. Komai sai da aka tsara mana yadda za mu yi shi da kuma yadda za mu yi tarbiyya mu kanmu har ya zuwa 'ya'yanmu. So tarbiyya tana da mahimmanci saboda duk ƙalubalen da ake samu yanzu za ki ga daga ɓangaren tarbiyya ake samun shi. Idan aka samu tarbiyya mai kyau, to shi zai sa a samu zuri'a mai kyau. To ya kamata a ce iyaye suna sa ido duba da wannan zamani da rayuwar ta lalace. Muna cikin wani zamani wanda tarbiyyar yanzu ta yi wuya.
To, za mu ɗauko wannan a shirinmu na gaba mai magana a kan shi yanayin yadda za ka kula da tarbiyyar 'ya'yanka.
To, alhamdulillah.
Sai magana addini da zamantakewa ta yau da kullum.
To shi addini ai dama kusan shi shine rayuwa ma. Tunda dukan mu da addinin mu muke takama, kuma addinin mu ya tsara mana yadda za mu yi rayuwar kanta, ita kanta ya tsara mana yadda za mu yi ta. So saboda haka yanzu ana cikin wani zamani wanda alhamdulillah islamiyoyi, makarantu sun yawaita. Yanzu mace sai ta so za ta zauna haka nan, ta wayarki, ta rediyonki, ta komai za ki ji abin da addinin ki ya shar'anta maki da abin da haƙƙin da Allah ya aza a kanki, insha Allah.
To wani kira zaki ma 'yan uwanmu mata game da yanayin zamantakewarsu a gidan mazajensu?
To shi ma wani babban issue ne mai zaman kanshi, saboda yanzu duk an mata na samun ƙalubale da yawa a zamantakewa. Akwai ƙalubale na uwan miji, akwai na dangin miji, akwai na 'ya'yan miji, sannan akwai ƙalubale shi kanshi na mijin. So shi ma gaskiya wannan wani ɓangare ne mai ma faɗi wanda nake son duk sanda za mu zauna a bashi faɗi, a bashi lokaci wanda za mu zauna mai maganganu da yawa, saboda akwai haƙƙuna na mata wanda maza sun tattauye mashi su, sannan kuma akwai haƙƙuna na mu kanmu matan mu san haƙƙin mace 'yan uwanmu a kanmu, saboda akwai haƙƙi na sarakuta, akwai na dangin miji. So dole ita rayuwar sai ka ɗauka cewa ba a yi kai akai maka. So dole wannan wani abu ne shi ma wanda ke zaman kanshi.
Na ga kin ba wannan topic ɗin mahimmanci, Hajiya, kaman kin yi
Kin taɓo mani inda ke man ƙaiƙai ne, saboda kusan mu muna huɗa da mutane da yawa. Yanzu kamar ni in kika ɗauke ni a age ɗina, akwai age mate mata sa'o'ina wanda muke huɗoɗi da su, muna jin irin ƙalubalen da suke fuskanta. Kin gane, za ki ga ke kin aurar da ɗiya, kina son wani ya riƙe ta, amma ke kin kasa ba ɗanki haɗin kai ya riƙe ɗiyar wani. Kin gane? Ko kuma ku fito a matsayin dangin miji, ka koma kana jin zafin abubuwa wanda ɗan nan yake ma matar shi, ko kuma ke ake maki, kuma ke kina da yarinya ma a wani wuri, ke ma kina son fa a yi mata haka. Kin gani? Kin ga ko wannan damuwa ce babba. Sannan kuma ya zamana wannan rayuwa duka mu mun san ba tabbas. Mace ta fita ta baɗa, Ka ɗauka cewa wai ai wannan ɗa, ka ɗauki kishi ka aza da shi na rashin kyautatawa, kuma dukan mu ba wanda ya san me gobe za ta yi. To saboda haka ya kamata a ce dukan mu mata mu zauna mu kalli yadda duniya take tafiya yanzu, yadda rayuwa take tafiya. So dole sai ka tsaya kai ma kanka hisabi da kanka. Mata da yawa, yara da yawa an azabtar da su, daga baya sun zo sun zama wata tsiya. To saboda haka dole wannan shi ma kina taɓo man shi, na ji wani ɓangare ne sosai wanda ya shafe ni, ya shafi rayuwa. Yawwa, in kuma kika ɗauka wajen zamantakewa na maza, maza su ma sun zo sun ban mu mata, sun samu cikin wani hali wanda yanzu a wannan age ɗin mace tana buƙatar tarairaya, tana buƙatar kulawa, tana buƙatar komi. Namiji dan ya aje maki shinkafa, ya aje maki taliya, ya aje maki wannan, wai sai ya ɗauka cewa ai ya gama baki farin ciki. No, kuma wannan ba shine farin ciki ba. Farin ciki yana farawa daga lokacin da namiji zai zo ya san kalaman da zai ma matar shi wanda zai sa ta ji daɗi ko da tana cikin damuwa. Maza da yawa sun yi sake, yanzu mata sun yi amannai a waje. Kin gane? Wanda zai zama yanzu a ce namiji, mijinka shine uwarka, shine ubanka, shine abokinka, shine amininka. Ta kowane ɓangare shi zai ɗauke maka wannan kewai. To amma shi ma ya kamata ni a ba wannan shi ma shirin lokaci sosai wanda za a zauna a diba shi. Sannan mu ma matan muna da namu kurakuran, so shi ma ya kamata a zauna a diba su, meye kurakuran mu, ta ina za mu gyara, ina mafita, ta ina za a samu mafita wannan al'amura. Alhamdulillah.
Jama'a, kun ji yadda maudu'in namu ya kasance. Don haka Hajiya, mi za ki iya cewa game da, kin ga lokaci ya karato, ba mu da isasshen lokaci, to sai ki ban kwana da jama'a kamun Allah ya kai mu ranar Juma'a.
To alhamdulillahi, gaskiya kam maudu'i ya ɗauko daɗi, sai dai kam lokacin. To amma alhamdulillahi, tunda za a ci gaba da bibiyan mu duk ranar Juma'a insha Allah. Mata da fatan za su ba shirin nan mahimmanci, su taho su ji insha Allah. Mu muna tare da su, muna tare da budawa da bincikawa da duk wani inda za a toshe wata matsala wadda za ta shafi ɓangaren tarbiyya, zamantakewa, yau da gobe, rayuwar mace. Insha Allah mu wannan shiri yana ɗauke da duk tattaunawa akan wannan. To saboda haka, tunda lokaci ya yi mana halinsa, ina sallama da mutane. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
Masu kallon mu da sauraron mu, kun ji yadda firar ta kasance ta mu ta yau, wadda za mu ci gaba da gabatar da ita a duk ranar Juma'a, wanda gidan talabijin da rediyo na Safalma ya ɗauki nauyin kawowa. Assalamu alaikum.